Malam, mijina soja ne, sai aka aiko mana ya rasu. Bayan na gama takaba na ya aure, sai ya dawo. Ya matsara auren da na yi? To dama malamai sun yi magana akan matar gwaiba. Idan alkali ya maka gwaiba, ma'ana ya maka hukunci akan cewa a ka rasu. Saboda mun ce almautu akwai alhaƙiƙi, akwai alhukumi. Almautul hukumi, idan ba a ganka ba, ba a ji labarinka ba, mun yi bayanin jiya, sai kawai alkali ya hukuncin ka rasu, yawa mataka hukunci a matsayin ta je ta yi takaba. Bayan ta gama takaba ta yi aure, sai mutum ya bayyana. Wasu malaman sun ce tunda har ta yi aure har ta haihu, to maganan wancan auren na wancan mutumin ya riga ya kare. Wasu kuma suka ce a in ya dawo yanzu matan nan fatar biddukhul. Wasu suka ce idan ta tare shikenan magana ta kare. Wasu suka ce a ko da ta tare yanzu falahal khiyar, sai a bata zaɓi, ga tsohon mijinki da ya dawo, ga sabon mijinki. Idan tana son ta koma gidan tsohon mijinta, wasu sun ce bi nikahin jadid, wasu ka ce la, wancan auren, wancan ɗaurin auren da aka yi ya rushe, sai ta ba wannan haƙuri, ta tattara masa 'ya'yansa ta bashi, ta koma gidan tsohon mijinta. Wasu ka ce a sai an sake sabon ɗaurin aure, sai wannan ya sake ta sannan, ko kuma zaɓin a kanta yake, ko ta ci gaba da zama da wannan tsohon, ko ta ci gaba da zama da wancan ainihin wato sabon. To kaga wannan dama sabo kai sai kai ta kamfen tunda ka san zai iya bayyana. Yadda ko an bayyana an ce a je gaban alkali ta zaɓa, ka san ba za ta ki zaɓa kawai kice ke ganin mazauni wannan ɗin da ya ɓata ya mutu yanzu in sake ɓata fa. Za ka ki zaɓe ni mu ci gaba da zama, kuma kin ga na kyautata miki fiye da shi, ni ban ɓata ba, ban gudu ba, ban shiga gurin da za a ce ba a ganna har na mutu ba. In ta ce kai ta zaɓa shi kenan sai a ba wancan haƙuri. So wannan matsala ana warware ta cikin matsaloli guda 9 na aure da suke zuwa gaban alƙali, wanda can gaba za mu kawo su insha Allah.